Annabi ya ce ka ribata, ka ribaci, ka ribaci lokaci da kake da shi kafin abubuwa su addabe ka. Sihhataka qabla saqami. Annabi ya ce kuma ka amfani lafiya kafin rashin lafiya. Lokacin da ka ji lafiyar ka kalau, ka yi marmaza ka ribaci lokacin lafiyar. Wani yanzu haka maganan da muke yana asibiti, ya fi wata 3 a asibiti, ko bakin gate bai taɓa takawa ba. Yana kwance a cikin asibitin ya fi wata 3, bakin gate bai taka ba. In karatu ake yi, in mutumin kirki ne, yana so ya zo karatun, ba hali. Yana so ya je ya yi jami'i shi ma ba hali. Yana so ya je ya yi kaza, ba hali. In ma mutumin banza ne, ana fati, yana so ya je gun fatin, ba hali. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka lafiya ka yi amfani da ita. ‘Yan uwa, wannan lokaci da ke gaba gare mu lokaci ne da kowa ya kamata ya yi amfani da damarsa, ya ribaci abin da ke gaba gare mu na watan Ramadan. Ran Laraba mun yi bayani adadin mutanen da bara muka yi tafsiri da su, muka yi Ramadan da su, wadda banawar haka ba su nan a tsakaninmu, sun kai mutum 10. Wata baɗi kuma a yi da kai ko ba a yi da kai ba. To ashe duk lokacin da mai hankali ya gan shi a raye, amfani yake yi da wannan dama. Wannan wata da muke ciki, watan Sha'aban, yana daga cikin wata mafiya alkhairi a cikin watannin Allah. Wata ne na musamman da yake ɗauke da ayyuka na alkhairi da kuma shiri da samar da timetable na yadda za ka tinkari watan Ramadan. Domin ba sai watan ya shiga ka ce to bari ka yi kaza ka yi kaza ba, ya kamata a ce kana da tsarin ka. Wata rana Usama ibn Zaid ya ce ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya Rasulallah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min sha'ban. Yace mishi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce tun da nake da kai ban taba ganin wani wata da kake yawaita azumin nafilfili ba kamar watan Sha'aban. Ba shine watan da yanzu muke ciki ba? Yace ni tun da nake da kai ban taba ganin wani wata da kake tsabar yin azumin nafilfili masu yawa a cikinsa ba kamar watan Sha'aban. Fakala alaihi salatu wassalam, sai annabin rahama ya ce, zalika shaharun yakfulu nasu anhu. Annabi ya ce watan Sha'aban wata ne da galibin mutane suke rabkana game da ribatan alkhairin da yake cikinsa. Mutane da yawa ba su ankara. Baina Rajab wa Ramadan, annabi ya ce wannan dai watan da yake tsakanin Rajab da Ramadan shine Sha'aban. Wa huwa shahrun turfa'ul a'malu fihi ila rabbil alamin. Annabi ya ce wata ne wadda ake daga ayyukan bayi zuwa ga Allah ubangijin talikai. Yanzu duk abin da muka aikata na wannan shekaran, to a wannan wata na Sha'aban ake tattara dukkan ayyukanmu na shekara a haura da shi sama. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im. Annabi ya ce saboda haka ina so a daga aiki na da azumummuka masu yawa a cikinsa. Annabi ya ce wata ne da mutane suke rafkana a ciki. Ya ce wannan wata akwai buƙatar a ɗaga ayyukan bawa da azumummuka masu yawa a ciki. Annabi ya ce saboda haka nima nake so in za a ɗaga nawa, a ɗaga da azumi a ciki.